Masha Allah, tabarakallah. Gida fa yayi. Ha!
Ikon Allah, bayan Allah muna shirin zuwa mai muku maraba, duk kun cika gida da hayaki. Kin san Allah da kyar ma sai yanzu na fara ganin su.
Ina za a gansu hayaki yawa.
Ikon Allah, amarya an iso kenan.
Allah ya iso wanta. Ko zan iya sanin ke wace ce?
Ban fahimce ki ba.
Abin da nake nufi, gefen ango ko kuma gefen uwar gida.
Ikon Allah, ai ni nan da kike ji da gani yau uwar gida ce, uwa ɗaya uba ɗaya, mai kuma faɗa a ji a gidan Jamilu.
Au, Allah sarki. Masu karɓar amaryan ba sa kusa ne?
Au, mun yi kaɗan kenan.
To mu ko mun yi kaɗan.
To abin da ido ya gani da shi zai aiki. Ta ɗeja. Akwai rigima a wajen nan. Za ku abu ga gidan aka tarar.
Sannun ku da zuwa ɗakin amarya fa ya kammal, za ku iya shiga ko yanzu.
Alhamdulillahi. Duk abin da aka binne, aka shafa, aka fesa a ɗakin nan da yardan Allah ba zai aiki a kanta ba. Amarya, bismillah. A ba mu hanya.
Kira Allah na ture miki wannan kaskon na kike baɗa mana shi a fuska. Ta ɗeja. Babban magana wai an ce da makasau bawa. Lalle wa'annan tantiran mutanen shi umancinsu duk shirinmu da muke gani hatsabibancinsu yana nema ya fi namu.
Ni wallahi har na fara jin tausayin mai rawa.
Ai shiri za a ƙasa za a sake, ba za mu bari taɓa ƙwacewa mai gidanta ba.
Ya kalbi. Ya'ani ya kamata a ce duk lokacin da na zo muna biya aƙalla hadisi guda ɗaya. Ki je gida ki nazarinsa, in na dawo washe gari ki dawo min da hadisin.
Wato na lura da kai ba za ka haƙura ba har sai na zo ka ƙara mun karatun nan.
Ba haka ba ne, karatu yana da matuƙar mahimmanci. Shi yasa ko Alkur'ani da aka tashi saukar da shi da suratul Iqra aka saukar da shi.
Gaskiya haka ne, na gode.
To me wa annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
I feel you, you know. Hajiya, lafiya na ga fuskanki ta koma uwa ta shanu?
Wai wannan mai ɗangalallen wandon har yanzu bai daina zuwa gurin Labila ba?
Waye? Ustaz? Hajiya bari ki jin gaya miki. Kin ga wannan ustazin? Wallahi ba ƙaramin gwamnati ya kafa wajen Nabila ba. Ai sun iya tsari sosai, sun ma fi mu. A tunanina ma a cikin wannan kundin littattafan nan da suke karanta, wallahi akwai sirri irin na soyayya. Ai akwai wani lokaci ma.
Kai da Allah ka tsaya. In ka fara surutu rutututututu ba tsayawa ba komai. Haba.
Ai yasa ni ba na ma son a tambaye ni, idan har aka tambaye ni sai na ba da amsa gamsasshiya.
Ni abin da yake ɗaure min kai, duk mata an tattara an tafi kai Husna gidan mijinta. Ita ta tsaya tare da wannan shashashan ko?
Hajiya yanzu Ustaz ɗin kike cewa shashasha? Hajiya ba ruwana a cikin wannan abu. Ni ina ganin darajar malamai. Malamai fa magada annabawa ne fa.
Aiko daga wannan lokacin ya daina zuwa gidan nan. Kwata-kwata na raba su kenan.
A'a, ni fa Ustaz ɗin nan fa ba ina bin shi sau da ƙafa. Yanzu idan ya je ya yi addu'a, ya jefa mu, ya yi jama'u ya jefa mu a ciki, wallahi sai ta bi mu hajiya.
Da Allah ba na guri da Allah da surutu mara kai.
Hajiya a dai a hankali da kin san ustazan nan.
Ki san me nake so da ke? To ina so miki huɗuban ƙarshe a gidan nan, shi yasa na kori kowa a ɗakin nan. Saboda na fuskanci a gidan nan za a buga El Clasico. Don haka ki yi ɗamara ki zama Madrid. Sannan ki mai da gidan nan kamar Santiago. Kar ki yadda ki bari a kawo miki attack a cikin 18 ɗinki.
In Allah yadda zan tsara gidana. Insha Allah Umma Bilkisu, kar ki samu damuwa.
Ba 18 ɗinki kaɗai ki tsare ba, dole ki kai attack saboda ka a matso kusa da ke. Ni kuma zan zama miki defense da goalkeeper. Kin ga ko tunda nan home ɗinki ne, ita ce a matsayin baƙuwa. Dole in aka buga wasan ita ce ta tattara ta bar miki gida. Aiko duk ran da kika waje da basa, za mu zo cikin gidan nan za mu haɗa biki na ɗaga kofi. Saboda na lura ita ma kamar tana defense da midfield mai ƙarfi. Amma fa kake damu, ba yadda ta iya da mu saboda mun fi ƙarfinta. Kin ga wannan? Turare ne. Da kin shafa ya ji ƙamshin shi, shikenan buƙatar mu ta biya. Ki buɗe ido in sa miki kwalli na ido huɗu da uwar gida.
Sa zuciyarki Sa'ida, babu komai. Kin ji su can algungumai suna can suna ta kitse-kitse. To idan ba su kata ba mu sai mu tura a kawo ta. Rabi, ki je ki ce wai uwar gida tana zaune a kawo amarya. A'a, su kawo ta mu ƙara ganin irin takun nasu. Kuma ai ba sauƙi ba ne takun aljani daban da na shaiɗan.
Sun ce suna zuwa.
To, mun gara su zo. Ko ba haka ba? Sun shiga suke sun yi shiru tun da yadda na ga take-taken su. Za su iya ƙara gaba su tafi ba su zo sun saurare mu ba, kuma ba haka ake yi ba.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Amarya sai ƙanshi kike, tabarakallah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Jiki tsaf tsaf.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ƙamshi kan ko a Maiduguri iyakaci. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa.
Amarya da hankali. To barkanku dai.
Yawwa.
In zauna ta nan.
A'a. Ga guri kuma dugagu a wadace sai ta zauna.
Au ni in ma ba wai so nake ta zauna daman kusa da ku ba.
Eh, ta zauna ta samu guri a nan ta zauna.
Zauna a nan. To. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Allah ya nufi ‘yarmu da shigowa gidan nan. Kuma kowa ya sani ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya rubuta. Don haka ga ‘yarmu mun kawo ta gidan nan. Uwar gida, ga amana na kawo miki. Ga ta nan dai Husna dai yarinya ce mai hankali da ladabi da biyayya, mai ilimin boko da na addini daidai gwargwado, kuma ba ta da matsala. Ga ta nan dai yarinya ne mai tsafta, mai son ado, wanda ko kuda ne ya taɓa jikinta sai ta ƙara yin wanka.
Dakata dan Allah. Na ji kina wani maganan ne wanka, kwalliya, tsafta. Ƙazama ce ni? Ko da kika tako kika shigo gidana kin ga ƙazanta ne?
To waye maganar ƙazanta a nan? Ko dai akwai ƙazama a cikin ku ne? In ba haka ba daga yin maganar tsafta sai cibi ya zama ƙari?
To kin ga kin zo kina ta shatale-tale kina ta irin wannan zantuttuka. Ba dole a ce wani abin kike nufi ba, babu zancen wani kazanta. Ki mata abin da ki gaya mata abin da ya kawo ki ki gaya mata, amma babu zancen ki nemi ki gaya wa mutane wata magana. Kuma ko kazantar ce ruwa da ya riga gari shiga tukunya. Kuma bari ki ji maganar dangi da kike, wane ne ba shi da dangi, wane ne ya faɗo daga sama? Duk mu ma nan 'ya'yan dangi ne. Yauwa.
Au, amin afuwa. Ga dai Husna nan uwa da uba dangi akwai rufin asiri daidai gwargwado.
Kin ga dakata da Allah. Mu ma dangin mu ba mu tsiyata. Yauwa. Sutura Allah ya yi wa kowa.
To Allah ya ƙara mana arziki. Uwar gida na dagare ki. Ga amana nan na ka miki. Kun riga kun zama 'yan uwa. Tunda zaman waje ɗaya ya haɗa ku. A zauna lafiya a yi haƙuri. Na san kishiya da zafi. Ba macen da take so a mata kishiya. Amma Allah ya riga ya ƙaddara ba yadda muka iya. Gashi nan dai Allah ya ƙaddara sai ta shigo. Kuma shi zaman aure ai ibada ne. Kuma Allah ne ya faɗa a cikin suratul Nisa'i mazan nan su yi aure guda huɗu. Don haka dan an kawo maka amarya ai ba ke ba ne farau balantana ya zama ƙarshe. To sai a haɗu a wa juna biyayya a rufa juna asiri a yi zaman lafiya. Kuka zama lafiya arzikin mijinku sai ya ƙaru in ku ɗaga hankali. Kun san sauran.
Kin ga, kin gama ne?
Dama ai ba ma tsawaita zance.
Tsawaitawa kuma na nawa? Kin ɗauko wannan jeri kamar Tarbiyya tsinki kuma kina ta yi abin da ya kamata ki yi baki ba. Ni na ji baki mata zancen tarbiyya ba. Tunda ko ta zo ta tarar da uwar gidanta, ai dole a ja mata kunne ta yi biyayya. Ko ba haka ba?
Au, ke kuma da ke maganan biyayya, ta ina hadisi ko Kur'ani ya ce mace ta bauta mace 'yar uwanta ba mijinta ba? To ta ma haka zai ya kasance? Ai ba zai yi ba. Girmama ne su haɗu su girmama junansu, amma zancen biyayya babu. Ta riƙe girmanta, ita kuma ta girmama ta.
Tambaya kike ko neman sani? Kin ga kafa ku nemi ku raina mana wayo. Kin ga mu nan warki ne daidai kugun uban kowa, ina gaya miki. Duk da abin da kuka shigo da shi kun tara kun samu.
Yaya Hanna, ishiru ki ji. Ki daina ma bata bakinki. Ta gama jawabinta, ba dai daga ni sai ita dai za a bari a cikin gidan nan ba? Ko tare za mu zauna da ita? Dole dai su tafi su bar gidan nan daga ni sai ita.
Ke haƙuri. Ai ina matan gidan? Ai ni duk a tunanina a gabanta muke, ashe a gaban uwar miji muke.
Hello? Ya.
Dakata da Allah.
Salamatu ce.
Duk bayani
Ba waya ta bace. Kai sauri ka zo gidan nan. Saboda alamun nuna za a iya bawa hammata iska.
Kinga, ki jira na ce, ki jira, ki tsaya. Kar ki sike wani abu ya faru. Ki bari sai na dawo.
To, sai ka zo.
Yawwa.
Mu ba mu da abin yi ne muka zo muka tsaya a nan?
Daga yin taron biki ko tarewa ba a yi ba, ka ja an fara haɗa fitina a cikin gidan?
A cikin gidan?
Eh mana, kuma wallahi na san duk wannan hannan ce wallahi.
A kai kuma ka ji ka yi. Ya za ka yanke hukunci? Ai bari za ka yi, in ka je sai ka ji ko daga kowane ɓangare.
Kai, Hanne ba mutum ne arziki bace wannan matar. In gidansu ma iyayenta ma ba ta ƙyale ba wannan matar.
A dan Allah ka tsaya. Su yanzu ɓangaren ita Husnan, ka san da wani irin mutane suka zo? A'a, magana fa ta Allah.
Duk hayakin ku da kuka zo da shi, mu nan da kuka zo ku tarar da mu, ba ku isa ku raina mana wayo ba. Mu nan warki ne daidai kugun uban kowa. Ina gaya miki, ki kiyaye mu, ki ba a sannu, ki nema wa yakki zama lafiya a gidan mijinta.
Kaga, zo mana. Yaya ka haɗa da nama?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi, wanda aka sani da ɗan gado. Aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Aljanu su dai kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Akwai aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗayan mata arme, za a gani bai barin mace ta yi arme yawanci kwata-kwata. Wani kuma zai bata ta yi arme, amma za a ga yana ta haddasa matsala tsakaninta da mijinta har yasa su rabu. Wani kuma za a gani ya hana mace haifuwa ne kwata-kwata, bai barin mace ta haifu. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, amma za a gani kasuwanci kamar zai tafi sai baya kuma. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu amma aiki sai ga ya samuwa. Kuma akwai aljani wanda yake zuba wa mutum cututtuka a cikin jikinsa. To ni yanda aiki na inda ya sha bamban, za a gani a ce yana ma ciwo cikin jikinka, zan ce to ka sa hannu ka riƙe wannan wurin. Matuƙar ka riƙe wannan wurin, kamun ka saki wurin zai bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani ko ta waya ko a fili, duk inda kake da izinin Allah zan ma aiki ka samu waraka. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a kiran lambobi na kamar haka.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannan al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan.
Ta ba da maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararren cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu, da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja, a nan kan hanyar Guru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7. A cikin garin Kano kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7, insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare. Ni Malam Abdullahi Alhikima, to duk gurin da ka ji an sanar zan zo, in ba ni da kaina ka gani ba, to ba gaskiya ba ne. Ba ma tallan maganinmu a mota ko a biro. Kuma wannan cibiya mai albarka ta Alhikima ta shirya tsab domin ɗaukan mataki na shari'a ga duk mutumin da ya damfari wani da sunan Alhikima. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Zabo guda ɗaya, kaza guda ɗaya, shi kuma wannan zaka sa masa zabuwa guda ɗaya. Haka muka ce aiko? To isauri ka haɗa, isauri. Hello?
To anya kana ganin ba mu je mu ji da wata matsalar tukunna ba, in yi so a dawo daga baya wannan.
Wato taurin kanki ne mai yayi yawa. Da a ce tun farko kin yadda da batun da aka zo da shi, da yanzu wani zancen ake ba labarin wa'annan mutanen ba.
Dan Allah ya ki daina dawo da hannun agogo baya. Inda fa su ma ba sa tsoron aikata wannan kisan, da ba su zo sun same ni a cikin gidana ba.
Ina rantse miki da ikon Allah, wa'annan tantiran mutanen ko shirin su yayi wa namu fantin kau, ba mutanen arziki ba ne.
Inda ba ƙasa yaya hannu nan ake gardamar kokowa. Mu zuba su zuba, Allah ya ba mu mai rabo sa'a.
Bari ki ji, ina tabbatar miki da cewa tantiran mutanen nan ko marasa mutuncin mutanen nan mushrikai masu aikin shirka, dan aikin su ya wuce tunaninmu, ba za su baki ki zauna a gidan nan ba. Kuma ko kin san wani abu? Ni kaina da nake shirya kin ga suna shigowa da hayakin nan da ya daki hanci na, wai kawai sai na ji ina son in ƙara kallon amaryar, sai na ji shigar tata ma wai ta burge ni. Ke kin san ba kalau ba, lafiya lau, ko hatsaya da muwambal ta daura a jikinta bata isa ta ce ta burge ni ba. Ke kin san ba kai banza ba.
Subhanallahi, ga wancan matsiyacin can ya dawo. Wai ni yanzu yaya Hanne, haka zan zira ido ina kallon su, haka za a jingine ni ba zai sake waiwaya na ba sai yayi kwana 7.
Tantirin dan iska ba?
Kuma ki ta girka musu abinci kwana 7 ɗin nan tas suna ci.
Cabɗijan, aiko wallahi ba zan yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haba.
Shine dai zama lafiya.
Allah ba zai yiwu ba.
Ni ma ban goyi baya ba.
Haka kawai.
Na gaya miki tun wuri ki san yadda kika yi kika rabu da wannan mutumin, saboda ba sa'anki ba ne, ba sa'an aurenki ba ne. Ina ke ina wannan? Abokin sa'anki ne wannan, abokin aurenki ne wannan? Kwata-kwata ba ku dace da juna ba. To tun wuri na gaya miki ki san hanyar da kika yi kika yafice wannan mutumin, ka in sake ganin ki da wannan mutumin. Kina ji na? Ba irin mutumin da nake mafarki ki aura ba ne. Akan me zaki yayo momin yaye yaye cikin gida? Ko ba kya ji na?
Hajiya, me yayi? Me yasa bai dace da ni ba? Akwai mijin da ya kamata na aura wanda ya fi Habu Humaira, mutum mai ibada, mai yawan tsoron Allah.
Ke lalace rufe mu baki. Yawan ibada, yawan ibadan za ku ci? Sana'a me yake da shi? Ni na ga sallau ma, in dai karewar sallah ne da ibada. Eh? Sallar za ku ci ko me za ku yi? Ibadar za ku ci? Sana'a yake da shi, me yake da shi? Ba shi da as, ba shi da fari. To bari ki jin gaya miki. Na aurar da Husna, yanzu hankali na yana kanki. Yanzu burin da na saka a kanki, ga kin samu inda hankalinki zai kwanta. Idan kuma kin ce ba za ki dakatar da shi ba, to ni da kaina zan fita in dakatar da shi. Kin ji na gaya miki, gwanda ma ki taka mai birki, kai ƙara zuwa gidan nan. Bilki, ya aka yi? Hakun je? Ki ce hakuna hanyar dawowa. Iye, da labari. To shi kenan sai kin zo. Eh, kin zo ma yi labarin.
Nabila.
Na'am.
Duk maganar da Hajiya ta faɗa, na ji. So amma ki ƙara haƙuri, ki haƙuri. Ni dai kin san ina bayan ki da ustaz. Abin da nake so da ke shine ki kira shi a waya yau sallar daren nan ta ƙaru. Eh, idan yana yin 20 ne ta zama 50. Saboda wannan Hajiya sai an haɗa ta da addu'a wallahi tallahi. Ki haƙuri kin ji? Yawwa.
Saboda haka ina so ku zama tamkar 'yan uwa na jini. Saboda a yanzu dai ba ku da wani wanda kuke da kusanci da shi sama da ni. Ke mai riƙe ce babba, da shekaru, da ilimi, da ilimin zaman gidan nan kin fi ta sani. Duk wani abu da kika sani a wurinki za ta koya. Saboda haka ina so ku zauna lafiya. Ke kuma suna abin da nake so da ke shine ki ba ta girmanta yadda ya kamata tunda tana sama da ke. Kun san a yanzu gaba ɗaya matsayi iri ɗaya kuke da shi a wurina. Don haka ina so ku taimake ni don Allah don Annabi wurin ganin cewa na yi muku adalci a cikin gidan nan.
Insha Allah.
Mai ruba kice komai ba.
Me zan ce maka? Me zan ce maka? Ai babu abin da ya wuce in tsaya in saurare ka. Kai ya fi maka daɗi, ya fi maka muhimmanci, kuma na baka girman ka a matsayinka na mijina. Sannan kuma aiki da shi kuma zan duba in gani wanne ne ya dace in ɗauka daga ciki. Sai in ɗauka in yi aiki da shi.
Haka ne. To sai kuma maganar 'ya'ya.
A'a. Wannan kuma ni ta shafa, ba ta shafi wani ba.
Ba ke kaɗai ta shafa ba. Ta shafi kowa. Saboda duk matar da ta shigo cikin gidan nan ‘ya'yana ‘ya'yanta ne, kamar yadda nake da haƙƙi a kansu ita ma tana da haƙƙi a kansu.
Dan Allah. To ai ni ban san da wannan ba. Sai yau da kake gaya min. To.
Husna, Lala ina so ki riƙe ‘ya'yana tsakani da Allah. Ki ɗauka cewa kamar ke ce kika haife su.
Insha Allah.
Mu yi ma Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا Innana sami'na munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna bi rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mairo, wannan naki ne.
Wannan wai? A'a, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ka tattara ka haɗa mata tafi ni buƙata. Da safe.
Mu je in ga ɗakin naki ko? Mu je.
Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi tallahi biki isa ba, wallahi sai na fitar da ke daga cikin gidan nan ko ta halin kakani. Haba. Yanzu a ce ni Mero? Wata na can da mijina kuma a ɗaki ɗaya? A cikin gidana? Gidan da nake ganin mallaki na ne ni kaɗai? Wallahi ba zai yiwu ba, ina. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Kai. Gaskiya ne. Wato gaskiya na daɗe ban ga ɗaki a kintsi a gyare irin wannan ba.
Da insha Allah komai a kintsi kana ganin shi a gidan nan har abada.
Ko?
Insha Allah.
To alhamdulillah. Bari in shiga in ɗan yi alola.
Ok to.
Insha Allah.
Amma ban ji kayan maganan turaren da na saka ba. Ka san kuma ina yi dan kai ne. In bai maka daɗi ba, ba zan sake amfani da shi ba har abada.
Kai, ni ban ji wani turare ba gaskiya. Ba wani ƙanshi da na ji. Kin gane? Ban ji wani ƙanshi ba.
Ba ni labari in sha bilki.
Ke dai bari, ai in gaya miki abin da na gani. Yaya? Da matsala.
Na me?
Bai ba da kamshin turaren da Fanan ta turo ba.
Ke haba.
Wallahi. Gashi wasu ne ta aiko min da saƙon. Kuma kin ji, kin san yadda ta ce in har bai ba da kamshin turaren ba, maganin ba zai yi aiki ba. Wayo.
Kuma gashi an ce ai a san da aka kai ta ake so ƙanshin ya shige shi.
Ba damuwa. Ai sauran suna nan. Tunda ba shi kaɗai ba ne shirin, ai abin ya zo da sauƙi.
Duk yanda aka yi ina jin shi ma yana da shirin, shi ma iya tare da shirinsa. Kin san su ma fa mazan shige-shige ne fa da su.
A'a. Ai su ba sa shige-shige akan mata. Shige-shigensu akan kasuwanci ne da kuma harkokinsu na siyasa. Musamman akan siyasa za su iya zubar da jinin bil'adama ko nawa ne. Mu kuma akan su ba abin da ba za mu iya yi ba. Shikenan, zan faɗa fanna yadda aka yi. Zai yi ta sake aiko wasu saƙonni. Ni dai zan tafi, na gama aikina.
‘Yar uwata, Allah ya saka miki da alheri. Kin gama naki aiki. Kin ga in kin huta kwana biyu za mu zauna mu gaya za mu yi mu raba Nabila da wannan gawurtaccen ustas ɗin.
Wai kina nufin har yanzu Nabila tana tare da wannan ustaz ɗin?
Ɗazu ma fa ya bar gidan nan. Shi ya hana ta ma fa bin ku ku kai amarya da ita.
Ai irin wannan ba wani wahala za a sha kansu ba. Kawai baƙaƙen maganganu za mu kira shi mu zazzaga mishi daga ranar in Allah da ba zai ƙara zuwa ba.
Allah Bilki baki da dama. To Allah huta gajiya Bilki.
Yau yaya?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Husna. A sha kin fito haka?
Wallahi na fito tun ɗazu.
Ha, lalle. Ki take gyara gidan haka?
Eh, ni na share shi, wani abu ne?
A'a. Ai gani ne yanda gidan ya kaci-kaci jiyan nan. Amma da kin bari ai mai gyara ta zo sai ta gyara ai.
Gaskiya ne bana iya ganin shara sai na kwashe shi. Bana son ga wuri yayi kazanta, na fi so ko. Lafiya? A'a, me yake faruwa ne?
Ashe kun fito! Inna lillahi. Da Allah ku yi haƙuri, so nake in na shiga an jima zan zo sai in tattara. Kun ji? Sannun ku.
Lafiya kuwa? Yanzu fa na sha wahala na shara, kana kallo ta zuba shara, ba haka mata magana ba?
Kin ga, ƙyale ta, masifa take nema. Ni ba ce da ni ba. Ki haƙuri. Kin gane? Ki haƙuri.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya iya.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da kaske ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar, kusa da Outpost Police Station, cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau, cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo. Tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar, a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad Jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Muna gabatar muku da sabon fim ɗin mai suna Kishiyata ga 'yan downloading, wanda duk wanda zai sauke wannan fim ɗin a downloading kuma ya sayar ma mutane, lallai sai ya sai wannan poster mai suna Kishiyata. Kuma wannan poster ta hannuna ita ce lasisinsa, ita ce receipt ɗinsa da zai saya ya manna a shagonsa da yake sauke fim ya sayar. Sannan muna da agent agent wanda muke da su a na garuruwa da dama, kamar a Kano muna da Abba Dan Ujile, a Kaduna muna da Ibrahim Kaduna, muna da agent a Zaria shine Bashir Ibrahim Gyada, a Daura muna da Nasiru Daura, a Sokoto muna da Umar Sokoto, a Abuja kuma muna da Najib Jabi. Sannan muna da sauran diloli da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda duk idan kuka je za ku iya samun wannan poster ta Kishiyata a matsayin ku na 'yan downloading, wanda za ku saya a wurin su ku je ku manna a shagon ku domin ku riƙa sauke Kishiyata, kuna cin gashin kanku, kuna cin gumin kanku, domin shine hanya ɗaya tilo kaɗai da za ku iya cin halakinku. Duk wanda bai bi wannan tsari ba, to ya tabbatar da cewa ya karya kare tsarin doka, kuma doka za ta iya ɗaukan mataki a kansa a ko ina ne. Sannan duk wa'annan mutanen da na lissafo, duk wanda ke downloading a wannan area zai je kai tsaye ya saya a wurinsu domin ya manna a shagonsa ya rinka saukewa yana cin halak ɗinsa. Kuma sannan ƙin bin wannan doka saba ma doka ne, kuma idan aka kama mutum doka za ta iya yin aiki a kansa kowane ne. Saboda haka domin tuntuɓa za ku iya kiran wa'annan lambobi. Na gode.